Ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi, Macron, shi ne ya sa idon 'yan Afirka ya buɗe. Kana ji wa? Mara ilmi ne ya sa idon mu 'yan Afirka sun ka buɗe. In mun bari ƙasashen nan sun cimma gurinsu na incin kai, kenan wadatanmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi. Ɗiyanmu sai sun wahala, tunda yanzu 'yan ƙasashen nan bayinmu, colonies, su ne ke zuwa wajenmu suna lasa.
Cin rani ba.
Suna lasa.
Lasa.
Oh, abinda mun ka yada bisa shara. Yace in mun bari sun ka samu incin kansu, wannan abin sauya zai yi. Kenan ɗiyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa Afirka su samu abin da za su ci bisa shara.
Kogo ya juye da mujiya.
Ya ce ƙasashen taron Turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru. Ya ce da Niger da Mali da Burkina, in guda ta ci nasara ko ƙasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da gurin cikawa, sarwar ƙasashe biya za.
Wai in ba rainin hankali ba da raina wa mutane wayo, wai Nura Usaini ne yake ce min wai a daina bibiya na saboda na haɗa Buhari da Netanyahu, duk da ina da hujjoji na. Idan ka tsaya ka saurara, zaka tabbatar da na fi Buhari hujja, kuma na fi kowa hujja, sai dai rashin gaskiya. Yanzu kai Nura Usaini, ni zaka buɗe baki ka ce wai bai kamata a dinga saurara na ba, wai saboda na danganta Buhari, Buhari ɗan Daura, ɗan Afirka, baki ɗan Afirka, wai saboda na danganta shi da Bayahude a daina saurara na? To ai gwara ni. Na farko dai ni ban kira ma'aifiyar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Na kira sunanta, na kira sunanta, na faɗi sunanta, na dankara ta, na ce wance, wance, wance kafira ce, tana tsakiyar wuta, yar wuta ce ba. Kaji na faɗa? Ban kira ma'aifin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Na kira sunan shi, na dankara shi, na ce kaza kaza kaza, na dankara shi, na ce kafiri ne, cewa ne Muhammadu Buhari. Kuma Muhammadu Buhari ba waliyi bane, kuma ba wani hamshakin malami bane, ba shi bane ko ɗan siyasa ne wanda ya yaudare mu, ya ci amanar mu, ya yaudare mu, ya ci amanar mu. Dan na faɗa a kansa, ina da hujja a matsayina ɗan Najeriya. Abu na biyu kuma shine, mutane da yawa suna ce min duk wanda ya zai ce ai ɗan Shi'a ne. To bari in gaya muku wata magana ku sani guda ɗaya. Wallahi kafin a kashe 'yan Shi'a na Zaria, ba duk wani masifa da ake gani ba akan 'yan Shi'a na Zaria ake yi ba. To ko da aka yi abin Zaria, ni shekara na 3 a Kano ina gudun hijira. Shekara na 3 a Kano ina gudun hijira, kuma garinmu aka tasa, aka kashe 'yan uwana, aka kashe dangina, aka kashe dangina, na dawo Kano ina gudun hijira. A wannan lokacin idan ka ce na Baba Buhari ma ake ce min, saboda ina da burin Buhari hau mulki, saboda ina tunanin zan koma area mu in je in yi noma, in yi kamun kifi, in kwanta a cikin dangina a ma'aifata inda aka haife ni. Amma da ya hau na ga akasin haka. Saboda haka ku ne 'yan Shi'a ko ka sani, kuma har gobe 'yan Shi'a fa kar ku manta a Zaria da Kaduna yayi. Har yanzu akwai Zaria, akwai Kaduna. Duk da an kashe musu mutanensu, suna cikin garinsu. Suna mutum da zai ga ma'aifarsa, in ya tsira da rayuwarsa zai ga 'yan uwansa, zai ga danginsa. Ni babu wannan, babu wannan banda gari a Najeriya sama da shekara 15 tun da 'yan Boko Haram suka tafi mu, dangina ne sama da mutum 20,000 a Cameroon. Shekara 15 Buhari ya ce yana hawa zai dawo da su, su dawo garinsu. Asali ma 'yan ƙauyukan da ba su tashi ba, Buhari da ya hau ƙara tayar da su aka yi, 'yan Boko Haram suka ƙara cinyewa. Mutum 20,000 ɗin nan suna Cameroon har yanzu, faskare da itace suke, an ma manta su da su, an fitar da su daga 'yan Najeriya, ba a magana su dawo. Muna da mutane sama da mutum 60,000 a Chadi. 'Yan Maiduguri ne, ɗan Maiduguri ne ya sani 'yan ƙauyukan nan wanda aka tayar da 'yan local government ɗin nan. Sha'awan su dawo Najeriya ma ba sa yi, sun kwammace gwara su zauna a Chadi. Faskare da ice, ba mai kula da rayuwarsu, sun zauna sama da shekara 15. Buhari ya ce a wata 3 zai dawo da su. Muna da mutane sama da mutum 100,000 'yan gudun hijira tsakanin Difa da Gegime da Maini. Wannan 'yan Maiduguri ne, banda 'yan Zamfara, 'yan Sokoto, 'yan Kebbi, wanda a yanzu a goban nan suna gudun hijira, suna tsallakawa Nijar. Buhari ya ce a wata 3 zai dawo da su. Asali sai abin da lokacin da aka yi na Maiduguri ma ce zai dawo. Dan da aka fara na Zamfara na Kebbi ma sai da ya hausan nan aka fara na Zamfara da Kebbi da na wannan. Buhari ya yi mana alƙawarin zai dawo da su, ya dawo da su. Har kai mutane suna da bakin magana akan Baba Buhari? Suna da bakin magana akan Baba Buhari, suna da bakin magana akan sa?
Mutanen da ya zo, wanda ya zo ya kora ɗin ba su dawo ba shekara 15 ɗin, suna nan suna gudun hijira a wannan ƙauyukan. Wani gurin ma sai an nuna musu a wata ƙasar, sai sun gina gurin, a tashe su, a kore su, a maida su wani jejin, a saida wa 'yan ƙasa ƙasa guri. Har yanzu suna cikin kunci, kuma har gobe suna da sha'awan su ga sun dawo garinsu, sun yi kamun kifi, sun yi noma, amma babu wannan target, babu wannan target ɗin. Wai jama'a, kun san meye mulki? Kun san me ake kira da shugabanci? Kuma alhalin Boko Haram babu ita a Cameroon. Babu inda zaka samu dan Boko Haram a Cameroon sai ka zo Najeriya. Ba inda zaka samu dan Boko Haram a Chad sai ka zo Najeriya. Kuskure suka yi, suka dan leka Chad suka yi kashe-kashe, sai da shugaban ƙasar da yake adali ne ya sa kaki, ya hau jirgi, ya dinga fatattakar su. Haka suka dinga gudun hijira suna dawowa Najeriya. Shi da kanshi yace Najeriya suke guduwa su laɓe. Saboda haka da sa hannun Najeriya a cikin wannan abun. Wannan shugaban ƙasa ne adali na Chad yayi wannan fatattakar. Haka aka yi na Nijar da suka tabbatar cewa ya ɗauko irin shirin na Najeriya, Bazoum. Haka sojoji suka kifar da shi. Da yanzu yanda Najeriya take haka Nijar take, suna zaune cikin ƙoshin lafiya. Haka na Mali, gashi nan na Mali ya fatattake su, an koro su sun dawo Najeriya, yankin Kebbi, Lakurawa da yankin Sokoto. Haka na Burkina Faso, asali zunzurutun ci gaba na Burkina Faso har cewa yake yan wata ƙasar su zo ƙasarsa su nemi kuɗi. Ba ma maganar ilimi ba, ya ba 'yan ƙasar komai, ya ba su tsaro. Amma Buhari a shekara 8 ba abin da ya mana akan wannan. Buhari ya rufe boda, ya ce a yi noma a gida. A gidan sai ka ɗauki fartanya za ka tafi noma, ka je ka tadda ɗan bindiga ya hana ka noma, ya harbe ka, ya koro ka gida. An hana ka, kuma gidan an ƙi barin ka ka zo ka nemi kuɗin a gidan. Mutumin da ya zo ya rifɗace mu baki ɗaya, ya rufe mu baki ɗaya, ya zalunce mu baki ɗaya. Na farko bai ba mu wutar ba, bai ba mu tsaron ba, bai ɗauko aikin da 'Yar'Adua ya ɗauko bai ƙarasa shi ba. Na biyu, ga yanzu har yanzu muna cikin masifa, kuma ya zo ya kawo wani ya ɗaura daga inda ya tsaya. Za ka haɗa shi da Netanyahu wanda yake komai don ƙasarsa, komai don mulkinsa, komai don mulkinsa ya ci gaba da 'yan ƙasar ji daɗi, wanda ya zo ya kashe ƙasarsa? Wai kun san meye mulki kuwa? Mu 'yan ƙasar waje ne, muna ƙasashen waje, mun ga duk irin mulkin da yake faruwa a ƙasashen wajen nan. Kai Nura Usaini, iya Libya ka tafi, Libya taka na shiga, na yi rayuwa a Libyar, iya Libyar kake amfani da ita har yanzu. Har yanzu mai a Libya yanda zaka je kuɗin su ɗaya da Moyesa da Faro in ka je shago, yanda zaka je ka miƙa riyal ko kuma ka miƙa jine ne a Libya, ko haka zaka je ka miƙa riyal 1 a baka mai a gidan mai. Ba muna kallo ba? Kuma kar ka manta, Libya zunzurutun wai a hakan ma fa wai babu Gaddafi, mulkin rashin adalci ake da mulkin kin talakawa. Amma har yanzu rayuwar da ɗan Libya yake kwatan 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 kwatanta ɗan Najeriya bai samu ba. Ka dawo gida mana, ka dawo gida ka yi rayuwa mana, ka ga yadda mutane suke rayuwa. Mu ba a Saudiya muke, muna jin daɗi, muna kwanciya abu mai kyau, mu sha mai kyau, mu sha AC ya buge mu. Amma mi kullun tunanin mu, duk abin da muka gani na ci gaba a nan, za mu ce ina ma ƙasar mu ce. Amma ƙasar mu ba wai a yi ƙoƙarin a kafa ba, sai dai a yi ƙoƙarin a kore, kuma haka ake tafiya. Idan ɗan Najeriya ya zarge ni akan abin da na faɗa, zan masa uzuri saboda bai san waje ba. Amma wanda yake waje ya san me nake nufi, kuma ya san me nake tunani. Kuma mu gwagwarmaya dama mu akan haka ta ƙara, ko akan wa ta zo za mu datse ta ne kawai, gaskiya ce. Ko akan waye ta zo za mu datse ta. In ka ga dama ka bi, in ba ga dama ba kar ka bi. Kuma mu ce dole ka bi mu ba. Gaskiya ce dai, mun san da cewa duk yanda zaka zage mu, gaba zaka riske ta, kuma zaka ce eh, wane ya faɗa, wane ya faɗa. A zo a raina mana hankali, a haɗa mana game, a haɗa mana setup, a zo a yi ta kashe mu da sunan mulki. Bayan mulkin da Allah ya baka, kana da ikon da zaka je ka yaƙi duk abin da aka daddatsa maka. Ga ƙawayen su na duk muna gani yanda ake mulkin adalci, ba wuta, ba famfo, ba kaza, ba karatu, ba sai bala'in talauci, sai kashe-kashe. Kai dan arewa har kana da bakin magana ma akan mulkin, akan siyasar Najeriya, akan wani tsarin siyasa? Wallahi baka da bakin magana. Ni ba dan Shi'a bane, amma kafin a sa in Shi'a a kuba, an sa na a kuba. Kafin a kashe 'yan Shi'a, an kashe danginmu, an kashe 'yan uwanmu, an kashe iyayenmu, an tafi da ƙannenmu, har yanzu suna hannun 'yan Boko Haram. Har yanzu maganar da nake maka, 'yan Shi'a suna da gari a Kaduna inda aka musu abin, suna da gari a Zaria inda aka musu abin. Har yanzu ni Ali Suwaga ban da gari a Najeriya. Gari mai suna gari ban da shi a Najeriya. Har yanzu yana hannun 'yan Boko Haram sama da shekara 15. Su wa'ancan da suke gudun hijiran, ba kwa tausaya musu? Ba kwa ganin halin da suke ciki? Ku zo ku ce mana kuma wai an yi adalci, wai mu yafe wa mutum. Yayi adalci mana. Ai ga 'Yar'Adua da yayi adalci, ba mu yabe shi ba? Eh, Goodluck da ya dan kwatanta adalci, ba a yabe shi ba? Amma wanda ya zo mana siffan zai yi mana fa, kuma ya zo ya ƙi mana. Wanda ya zo da siffan zai yi a cikin wata 3, ba za a yi shekara ba, abu sai ƙara taɓarɓarewa ake, kuma wai mu ja baki mu shiru saboda muna tsoron ku? Wallahi ƙarya ne. Kuma za mu sake faɗa, Gwara Netanyahu ya fi Buhari imani in dai ɓangaren iya mulki da jin tausayin 'yan ƙasa ne. Zan ƙara faɗa, ƙara faɗa, wallahi. In kuma kuna cewa wai ai musulmi ne, ashe za mu yi Shekau addu'a kenan. Za mu ce Allah ji kan Shekau. Na san dai duk rashin imanin ka yanzu idan aka ce Allah ji kan Shekau zaka ce ba amin ba. To wallahi gwara Shekau akan Baba Buhari. Wallahi gwara Shekau akan Baba Buhari. Kuma ina kan bakata, in dai zan ce Allah ji kan Buhari, to zan ce Allah ji kan Shekau. Saboda mulki ne, mu muka san yanda mulki yake. Nan ba zan babarin buku dan takaitaccen labari. Na taɓa tashi daga Maka zan tafi Dammam. A cikin dutsuna, a cikin dutsuna, luxurious ce, cikin dutsuna wani fitsari ya kama shi, ya je ya dinga roƙon direba akan ya tsaya. Direban ya ce fa nan a jeji muke, cikin dutsuna ne, ba alamar ma'aikata, ba alamar sojoji, ba alamar 'yan sanda. Ya ce doka ne a tsaya, dole sai an je gari akwai banɗaki. Ya ta bashi haƙuri ya tsaya, yana fakawa. Wallahi muka sassauko, aka yi fitsari ne kaza kaza kaza, ya koma. Muna tafiya, ba mi tafiyar minti 5 ko minti 6 ba, motar polisa ta zagaye mu, sama da mota biyar. Duk sai aka turo mu. A ina ne? Da daddare ne, ba gari a kusan, ba ma'aikata a kusan, amma da yake saboda akwai matakan tsaro a dajin, har ta nuna musu ga wata mota ta tsaya a daidai gu kaza, har an turo 'yan sojoji, har sun zo sun zagaye mu, an zo an yi checking ɗin motar mu gaba ɗaya. Ran da aka yi mana wannan abin sai da na yi kuka da idona. A lokacin da ga 'yan bindiga a daji, ga 'yan Boko Haram a daji, ga komai, suna ta kashe mutane, ku ce mana ba Buhari ba ne? Wai kun san me ake nufi da mulki? Kun san me ake nufi da mulki? To mu je zuwa, gaskiya za ta yi halinta. Allah kai mu lokacin da za ku gane ya mulki yake. A lokacin wanda suka yi na baya ma sai kun tsine musu, ba Baba Buhari ba. Allah sa.
Wata fara kar ku saurari wani mai cewa ba a wa shugabanni. Shugaba in ya zan ɗan iska sai a yi mai baka addu'a. Don ku ta tsaye ga musu babbaƙon addu'o'i, ba maganin azalimi illa addu'a. Ku yi ta musu baka addu'a, Allah ya kife su gaba ɗai. Sannan wanga mulki tunda sun kai amfani da sun ka zalunce ba, Allah ka sa ka su ci amfani nai, kuma Allah ya sa ka su kare shi lahiya. Duk inda ƙofar bala'i take, Allah ka buɗe musu 'yar cikin mulkin nan. Allah ka sa mulkin ga kai ya kare su da komi illa da bala'i.
Wasu suna jin tsoron kada su mutu ba, 'ya'yansu da sauransu ya za su yi rayuwa. Shi yasa da ake ta wannan haɗamar. To duk wannan tsoron tsoro ne kurin wanda baya da wani tushe, na banza ne, don baka iya komi ga kanka, baka iya komi ga 'ya'yanka, ba kai kai kanka ba kai kai su ba. Tsoro na gaskiya shine mutane su ji tsoron Allah.